Gaskiya ne mun gurfanar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu a bisa zargin wata sabuwar waƙa ne saki, wadda a gurinmu wannan abu ba ƙaramin laifi ne ya yi ba.
Menene da ya saba ma ka'ida kuka gano a cikin wannan waƙa ta ainihin shi Dauda Rarara wadda kuke zargin shi da ita har ma kuka maka shi kotu?
To ai babban abu na farko kamar shimfiɗa da na yi maka shine cewa ma ai idan ka kalli abun ma mu babban ƙorafin ma cewa ya ma yi ita waƙar ba tare da ya kawo hukumar ta duba masa waƙar ba.
Wannan wace waƙa ce kenan wadda kuke tuhumar shi akan ta?
To waƙa ai yanzu da laifi ne ba zan iya ambata ba, amma dai duk wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum ai ya san waƙar da ya kuma ya san akan wacce ake yin magana ai.
A cikin waƙar ya ambaci sunan wani ne ko ya kira sunan wani?
Sunana Abdullahi Sani Suleiman, jami'in hukumar tace fina-finai ta jihar Kano.
A jami'i ne kai a hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ɗab'i. Akwai labarin da ke fitowa daga wannan hukuma taku da ake magana cewa ita hukumar taku ta gurfanar da mawaƙin siyasa Dauda Rarara a gaban kotu. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
Eh, gaskiya ne mun gurfanar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu a bisa zargin wata sabuwar waƙa ne saki, wadda a gurinmu wannan abu ba ƙaramin laifi ne ya yi ba, saboda kamar yadda kowa ya sani hukumar tace fina-finai ta jihar Kano an kafa ta tun shekara ta 2001, kimanin shekara 23 kenan. Kuma wani kafa wannan hukuma da gwamnatin jihar Kano ta yi shine na tantance waƙoƙi da kuma fina-finai da su kansa harkar littattafai kuma da sauran ayyuka da muke, wanda a bisa dokar da ta kafa hukumar cewa dukkan wani wanda yake a masana'anta ta Kannywood da ya haɗa da shi mawaƙi ɗin ko mai harkar fina-finai ko marubuci, to lallai ne in dai matsawar yana son ya gudanar da aikin shi bisa tsarin doka da oda, sai ya turo wa ita wannan hukuma aikin shi kafin ya sake su zuwa ga al'umma ta duba domin ta tantance da tabbatar da cewa an yi ya yi aikinsa bisa doka da oda.
Menene da ya saba ma ka'ida kuka gano a cikin wannan waƙa ta ainihin shi Dauda Rarara wadda kuke zargin shi da ita har ma kuka maka shi kotu?
To ai babban abu na farko kamar shimfiɗa da na yi maka shine cewa ma ai idan ka kalli abun ma mu babban ƙorafin ma cewa ya ma yi ita waƙar ba tare da ya kawo hukumar ta duba masa waƙar ba su ballantana ma ta sa masa yi, wanda kuma wannan kaɗai babban laifi ne. Kaga yana nunawa kamar ma cewa bai san da hukumar ba ko kuma a'a bai ma yadda da aikin da take ba, wanda kuma dan wannan hukuma ne tuntuni.
Wannan wace waƙa ce kenan wadda kuke tuhumar shi akan ta?
To waƙa ai yanzu da laifi ne ba zan iya ambata ba, amma dai duk wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum ai ya san waƙar da ya kuma ya san akan wacce ake yin magana ai.
Waƙoƙi nawa ne kuke tuhumar shi akan kuke tuhumar shi da su?
A ita wannan dai waƙa da ya ta kusan ƙarshe-ƙarshe da take ta shafi kusan al'amura na jihar Kano, kusan akan ta muke yin magana gaskiya mu. A yanzu dai akan ta muke yin magana, kuma bayan wannan akwai sauran abubuwa ba dai da yake cewa akwai su, amma dai wannan dai akan shi dai kusan muka je kotun da shi domin a yi masa hukunci daidai da abin da
A cikin waƙar ya ambaci sunan wani ne ko ya kira sunan wani?
To ai ba wai magana ake wai fata ya ma ambaci sunan wani ko bai ambata ba, a'a ya cika ma ka'idar farko da aka kafa hukumar domin a yi aikin cewa a kai dan stakeholder ne, in ka yi waƙa ko ka shirya fina-finai ko ka rubuta littafi, to lallai ne kafin ya je ga al'umma ka kawo domin a tabbatar da tsafta da kuma a cika ka'ida na wannan aikin naka ga hukuma. Ai akan shi yanzu muke yin magana, ba a zo ko wannan magana duk da mutane suke ta tunanin cewa ma wai ko ya ce ba wannan magana ita hukuma take ba, a'a ya ma fara girmama hukumar, ya yadda da aikinta, ya kuma tabbatar da cewa wannan rajista da ya zo ya yi a baya, wannan ka'idojin da ya yadda da su cewa ya ci kasa su, duk wani abu da ya yo ya kawo gaban hukumar ta tabbatar masa ta ba shi certificate cewa eh wannan ya kamata al'ummar jihar Kano su ji irin wannan kalaman naka. Idan fim ne ya kamata cewa al'ummar jihar Kano su ga wannan fim ɗin naka. Idan rubutu ne ya kamata a ce al'ummar jihar Kano su ga su karanta wannan rubutun naka. Ai shine maganan mamu da muke yi a yanzu. Ai ba ma fa a shiga ma shi fagen waƙa kuma ballantana a ce Nan kaza, kuskure na kaza. A'a, bai ma girmama ita hukumar ba, bai kawo mata aikin da ya ba, kawai ya je gaban kan ya saki ita wannan waƙa. Shine maganan ma da muke yanzu a matakin farko kenan.
Takamaimai laifuka nawa ne kuke tuhumar shi mawaƙi Rarara da aikata kuka garzaya da shi kotu?
Eh to, ka san ai abu ne wanda yake gaban kotu, kuma lauyoyin mu sun riga sun yi aikin sun ba da, amma dai ni wanda na fi sani yanzu, wanda nake gaya maka, wanda kuma kowa na tabbata zai da ni cewa laifi ne, shine a matsayin shi na wanda yake na dan wannan hukuma, ya je kuma ya yi aiki, kuma ya san da dokar yadda take cewa duk wani wanda yake cewa dan wannan hukuma ne ya da ita, to fa idan ya aiki matsawon yana jihar Kano ko yana Saudiya ko yana Amerika ko yana Ingila, in dai wannan aikin zai sake shi, to sai ya kawo wannan hukumar. Ya san da wannan dokar kuma ya karya ta, ya tsallake ta. To ai akan wannan ma muke yin magana yanzu.
Wasu na zargin cewa kamar duk wani mutumi da yake wannan masana'anta ta shirya fina-finai, idan ba ɗan jam'iyya da ke mulki ba ne ba, ita wannan hukuma ana zargin cewa kamar tana nema taimaka irin waɗannan mutanen bita da kulli ne.
A to, wannan zargin ma ai kaga mutane ba za su yarda da shi ba, domin kowa ya tabbata tun lokacin da Alhaji Abba Al-Mustapha ya shigo, ai shi shugabancin shi na kowa da kowa ne, babu wani maganar siyasa. An ga yadda yake mu'amala da kowane ɓangare, kuma an ga yadda su kowane ɓangare na siyasa din suke bashi akan aiki da yake yi ba tare da nuna bambancin siyasa ko jam'iyya ba ko yare ko kabilanci, kowa ya tabbatar. Kuma idan wannan magana ake, ai a baya akwai waɗanda sun yi laifi, 'yan cikin gwamnati ne ma misali da ake yin ƙorafi irin wannan ƙorafin.
Yanzu wace kotu ce kuka kai wannan ƙarar?
Eh, kotu mai lamba 47 da ke nan Masalak, a nan ake yin wannan shari'a.
Zama nawa aka yi a ita wannan kotu?
Eh to, wannan shi ne kusan zama na farko da aka yi wanda bai samu damar zuwa ba, dan mu ba mu gan shi ba gaskiya.
Yanzu me kuke fatan samu daga kotun?
A muna so ai abu ne guda ɗaya kawai, tun da cewa laifi ne muke zargin yayi, idan kotu ta tabbatar da yayi wannan laifin, sai ta yi masa hukunci daidai da abin da ya shi ne abin da muke fata. Dama da ya zo tun da farko ya mutunta ita hukumar, ya zo ai ba za ma ta kai ga kotu ba.
Ina zargin da wasu ke yi na cewa kamar akan zo wani lokaci a baku wani abu mai kama da toshiyar baki, sai ku ƙyale waɗansu waƙoƙi ko rubuce-rubuce su wuce ba tare da ma kun bincike su ba.
A to, ai ba za ka hana mutane faɗin albarkacin bakinsa ba, amma duk wanda yake faɗin wannan idan yana da hujja ai sai ya bayyana ta. Mu dai mun san babu wannan magana. Kuma ba za ka hana mutum faɗin ra'ayinsa ba, amma idan mutum yana da wata hujja ai zai iya bayyana ta cewa gashi a lokaci kaza, kamar yanzu yadda ka tambaye ni na baka misalan irin ayyukan da muka shi ma wanda yake da irin wannan zargin sai ya ce gashi a lokaci kaza ya zo ya yi kaza, ga wanda kuma suka yi da shi.
DW Hausa Hausa Hausa.